Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida, muna muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka. Da yau rana ta Juma'a, ga tsarabar da za mu kawo muku wani sirri mai tarin albarka, mai tarin daraja. To shi wannan sirri da yadda ake amfani da shi shine kamar irin mace haka wanda take da matsalar sammu a jikinta, wanda an yi an yi an yi an yi abubuwa kuma sun ƙi. Mutum da yana da kasuwanci, yana da ci gaba a harkokin rayuwa, kuma abubuwa sun zo sun tsaya masa can, ya shiga tashin hankali, yana da tsohon sirri a jikinsa ko wani tsohon tsafi ko wani abu. Wannan sirrin yana lalata tsafi ne da sihiri da sammu da wani tsohuwar ajiya sosai ma kuwa. Don haka wannan sirri yana da matuƙar amfani wajen tada mutum daga wasu abubuwa waɗanda aka masa tsofi, waɗanda an kassara shi, an masa abubuwa, munanan abubuwa waɗanda aka dakatar da abubuwa. Sannan aka buga wannan, in Allah ya yarda za a samu ci gaba, za a samu alfanu sosai ma kuwa. Domin wannan sirri yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar tasiri a wannan fanni na rayuwa. Game da wannan fanni da na kawo, domin za ka ga mutane akwai waɗanda suke aiki a danna taurarin mutum, ya zamanto cewa kwata-kwata harkokinsa sun toshe, ba shi da kataɓus, abin da ya taɓa ba zai dace ba da sauransu. To Allah da wannan sirrin aka yi amfani da shi, za a samu harkoki na ci gaba za su buɗe in Allah ya yarda. Ma ko da mace ne wanda take zaune a gida babu miji, to in Allah ya yarda aka yi wannan, in Allah ya yarda farin jininta zai dawo. Ko harkoki ne na kasuwanci, in aka buga wannan aikin, Allah ya yarda, to mutum zai zamanto ya samu ɗaukaka, harkokinsa sun buɗe, mace ta samu mazaje za su ta zuwa mata in Allah ya yarda. Inda aka gudanar da wannan sirri yadda yake, mace za ta samu ci gaba, za ta samu harkoki za su buɗe. Ko wani kwangila ne ake so, in Allah ya yarda wannan, ko a misali ana neman kwangila ko ana neman sa hannu a ofis haka, an danne, an je an yi wani asiri an danne, to in Allah ya yarda in kai amfani da wannan, in Allah ya yarda komai za su buɗe bijahi sayyidul wujudi. Shi wannan sirri yadda ake amfani da shi dai shine kamar yadda ka ga wannan kursiyu ne, harafi harafi, ga ta nan harafi harafi ce. To za ka samu irin bagwanja haka, irin wanda da mutanen da suke jere da shi haka, ko bagwanja haka, ko in ba a samu bagwanja ba to a samu silba mai haske sosai, wanda idan ka leƙa kanka haka za ka ga irin hotonka haka, za ka ga ta ɗauki fuskarka, za ka iya ganin hotonka haka a ciki da kun gane abin da nake nufi. In ba a samu bagwanja ba za a amfani da wannan. Yauwa, to shikenan, aka samu wannan sai a rubuta wannan hatimin a ciki, a ƙasa za a rubuta shi yanda misalin an zuba ruwa yake kwanciya a cikin ta kenan. To a ƙasa nan za a rubuta hatimin. Shi kuma wannan kursiyu harafi harafi ɗin sai a zagaye ta ta ciki, a dinga rubutawa haka harafi harafi ana rubutawa haka, sai an zagaye ta gaba ɗaya. In aka rubuta shikenan sai a rubuta kuma bi sihir inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina. Yauwa, shi ma sai a rubuta ƙafa ɗaya. To in aka rubuta sai a samu ruwa mai tsarki, a samu ruwan zamzam. A samu ruwan zamzam sai a wanke da shi. In aka wanke wannan rubutun gaba ɗaya, to shikenan sai a samu mutum sai ya zauna, sai ya ɗaga zai sha, sai ya niyya: ya Allah, duk abin da aka mun na sihiri ko wani sammu ko wani ajiya, in a ruwa aka sa, ya Allah ka lalata shi. In a iska ne, in a wuta aka binne, a ƙarƙashin wuta aka binne, in a bishiya aka ɗaure, in a jikin bishiya aka je aka sara aka sa aka toshe, in a ƙarƙashin ƙasa aka je aka sa, in a kabari aka sa, dai irin wannan tsubbe-tsubbe, sai mutum kai niyya. Yauwa, in kai niyya to shikenan sai ka muku ruwa ɗaya za ka yi. In ka ɗaga sai ka yi kwat sau ɗaya sai ka tsaya. Sauran sai ka samu waje keɓaɓɓe yanda mutum ba zai ganka ba, sai ka tuɓe kayanka sai ka shafe jikinka gaba ɗaya. In ka shafe jikinka, to wallahi a ranar ma baccin da za ka yi ma ya bambanta. Domin duk wani abu na jikinka, wani tsohon wani duk komai sai ya rushe. Wallahi bari ma a ce mace tana neman miji, wannan yana da matuƙar ƙarfi sosai. Ko tsohon sihiri yana da matuƙar ƙarfi sosai mace ta yi wannan, an aka yi wa mutum shi ko wani harkoki suka toshe da aka yi wannan, to gaskiya ana samun nasara sosai ma kuwa. Hanyoyi suna buɗewa, alkhairai sai ta shigowa, harkoki su ta buɗewa sosai ma kuwa. To yauwa, to in aka gama aka shafe jikin sai kuma a je a sayi farar kaza, babbar kaza fara, amma ba ta turawa ba, ta Hausa babba, sai a je a siya, sai a je a samu mabarata sai a ba su sadaka.
Sai a ba sadaka kawai, kuma ba sai a samu mutum haka a ba shi sadaka, mai bara haka a ba shi sadaka kyauta, ba sai an yanka ba haka. Su kuma wannan rubutun ƙafa ɗaya za a rubuta, hatimin ma ƙafa ɗaya. Eh, to Allah sa mu dace sosai. Wannan sirri yana da matuƙar amfani wallahi, sirri ne mujarrabi sosai ma, saboda mun ga yanayin yanda al'umma suke ciki yanzu. Shi yasa muka ce to ya kamata a ce a ba mutane, saboda mutane su ma su amfana da wannan sirri mai tarin albarka. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Eh, domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a 08068241533. To sai mun je ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.